أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Lahadi 11 ga watan Ramadan. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444 da 44, wanda kuma ya dace da 2 ga watan 4, 2 ga watan 3, 2 ga watan 4 ne a shekaru.
Haka.
2 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya abin da muke karanta a cikin mizanin kyawun ayyukan. Allah gafarta mana kurakuran mu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ilimin sai za ka mai ta aya ta 15, ya ayyuhan nasu antum fuqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antum fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne zuwa ga Allah, bi kulli halin, a kowane hali. Wallahu huwal ghani. Shi Allah shine mawadaci an khalqihi, gabarin halittunsa. Alhamidu shine abin yabo, almahmud wato abin yabo bi sun'ihi bihim, a cikin ayyukansa gare su. In yasha yuzhibkum, in Allah ya so zai tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wasu sabon halittu, ya zo da sabon halitta badalakum, wato ainihin canjin ku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, yin haka a wurin Allah ba abu ne mai wahala ba. Bi shadidin, ba abu ne mai tsanani wani ginahu ankum, saboda wadatuwar shi gaban ku. Wala taziru nafsun waziratu a wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin laifin wata. Wa in tad'u musqalatun ila himliha, ko da wata ta ɗauko kayan nauyi sai kira zuwa ga ainihin a zuwa ɗauke mata kayan nauyi nan ko a rage mata minhu ahadan, wato ta kira wani ya yi rage mata, ya da ba da gudan ya ɗauke wani ɓangare na wannan kayan zubi da ta ɗauko, la yuhmal minhu shay'un, ba abin da za a ɗauke mata na kayan nauyi, walau kana za qurba, kowa da wanda aka kira din makusancin wannan rani, ai qarabatu ma kuma wato makusanci ya ce kal abi, kamar uba.
Wal ibni da ɗa, wa adam hamli da kuma wa adam hamli, wato rashin ɗaukar nauyin shi kai ta ɓangarori biyu ne duka, wato ba wanda zai ɗauki nauyi, kamar yadda Allah ya ce wakhshaw ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a.
لا نعم.
Allah madaukakin sarki ce wato ainihin a wannan ranar ku ji tsoron wani ne irin idan ya zo la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya amfanar da ɗansa da komai, wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a, sannan shi ma ɗan bai iya wadatar da komai wato ainihin da mahaifinsa. Saboda duk ɓangare ba wani wanda zai taimaki dan kowa ta kansa yake. ثم صار تعالى النبي صلى الله عليه وسلم بقوله, sannan Allah madaukakin sarki ya rashi annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da faɗinsa, ya ce inna ma tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Inna ma tunziru, za ka gargaɗi ne kadai allazina yakhshawna rabbahum, ga waɗanda suke jin tsoron Ubangiji su bil ghaibi, wato ainihin a fake, kamar wato akwai kenan. Ay yakhafunahu, suna jin tsoronsa, wa ma ra'awhu, da abin da suka gani, la'annahum lamuntafi'una bil inzar, domin su masu imani masu jin tsoron Ubangiji su ne masu amfanuwa da wa'azi, ko su ne masu amfanuwa da gargaɗi idan an musu, kamar yadda Allah ya ce ne wa zakkir wa zakkir fa inna dhikra, ayoyin ke wa'azi na amfanin mu'minin. Wa aqamu sala, sannan kuma suka tsere sallah, su ne wa'azi ke amfani, waɗanda suke jin tsoron ubangijin su a fake, sannan kuma suna tsere sallah, ai a damuwa wato suna dawamar da ita kowane lokaci suna yin ta akan lokaci, kuma suna cika mata haƙoƙinta. Wa man tazakka, duk wanda ya tsarkaka, tadahhara min shirki, ya tsarkaka daga shirka wa ghairihi da wani sa, fa inna ma tazakka To ya tsarkaka ne dan kansa.
نفسي.
Fa salahu muqtasim bihi, wato gyaran wannan rai nashi ya keɓanta ne shi kanshi, saboda duk abin da ya samu na alkhairi sakamakon akan shi zai tabbata. Wa ila Allah al-masir, makoma tana ga Allah ne, almarji ita ce makoma, wa yajzi bil amal fil akhirah, kuma zai yi sakamako da aiki a ranar lahira. Allah ka sa mu ga sakamako mai kyau. Sai ce
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma yastawi a'ma wal basir, ai makaho da mai gani ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ba yadda za a yi da makaho da mai gani su zama ɗaya da yawa. Alkafiru wal mu'min, shi ne kafiri da mu'min su zama ɗaya? A'a, ba za su taɓa zama ɗaya ba fi jaza wajen sakamako, fi jaza'i amali, fi jaza'i amalayhima, wato wajen sakamakon ayyukansu. Ya annal a'ma, domin shi makaho muqtaridun fi amalihi, wato yana ainihin mace ne game da aikinsa. Don la ga in kutub ya gina gina babu yawanci kowa gawa kawai sai ka da wani ya riga da ɗaya.
La yastawi.
Wal basiru, kaga shi ne gani, ala hudan, shi yana kan shari'a ne, fihi a cikinsa, fala yastawi fil jaza, da haka sakamakon su ba zai taɓa zama daidai ba. Wannan kafiri ne, wannan mu'min. Sai Allah ya kamanta kafiri ya cewa ne makaho ne, saboda baya ganin gaskiya. Ko gane ba? Duk wanda za ka kalla mishi ta ba zai ganta ba. Me amfanin yin sa? Shi ne wani mai yake cewa idan zuciya ta makance, wani ido ba zai fa'ida ba. Na fata an gane. Kuma Allah madaukakin sarki ne kashi wata magana sai ce fa innaha la ta'mal Absar.
Absar.
Ba ko idan ne makance ba, don kuka an ce musu makafi. A'a, ba idan sa ne makance ba, walakin ta'mal qulub allati fi sudur, sai dai zukatan sai da ke cikin kiraza ita ke makance. Na ba ta gane da kyau.
Ka tsare da kafirci. Wala zulumatu wala nur. Sannan duhu ko mu ce duhai da haske, ko mu ce duhu da haske, za zama da ba za su taɓa zama ɗaya ba. Ai alkufru wal iman, shi ne kafirci da imani, za su zama ɗaya? Sakamakon su zama daidai, ya zama daidai da daidai zai yi ba zai yi ba. Wala zillu wala harur, sannan zillu inuwa da zafi za zama ɗaya, ko ce sanyi da zafi za su zama ɗaya? Ko ruwa ka fada misali, wanda ya fada ruwan zafi ya mutu, wanda ya fada ruwan sanyi ya mutu, wata gawa ne za ta fada taɓawa na? In za ka sanyi da zafi za su zama ɗaya ba, shi ne aljannatu wannan wuta da aljanna za su zama ɗaya? Ta yaya za su zama ɗaya? Ba zai yi ba. Amma yin tsoron hawa sai ce rayayyu kuma ba za su taɓa zama daidai wal amwatu da matattu ba. Ko zai yiwu matattu wanda suke kabari da rayayyu wanda ake rayuwa da su wanda suke amfanin al'umma zama ɗaya? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Su ne al-mu'minuna wal kafirun, mu'minai da kafirai ba za su taɓa zama ɗaya ba. Malam ya ce wa hadha al-mithl, kaga wannan misali da Allah ya buga, ablagh fi nafi tasawi, shi ne ya fi kaiwa matuƙa wajen kore daidaituwansu, ya kamar talatin ahya wal amwat, domin cikakken kore rayu, kore ainihin rayayyu da ainihin wato matattu, kore alaƙar da ke tsakanin awwalan a karan farko bai da zati ma a tsakanin zatin su ma ba zai taɓa zama ɗaya ba. Wa sani, sannan na biyu, bai da wasu ma a tsakanin sifofinsu ma ba za su taɓa zama ɗaya ba, siffan ma. Wa sani, sannan ku bai da mustaqarraihima, matabbatan su, makoman su zai zama ɗaya? Ba zai taɓa zama ɗaya ba. Wa daraihima, sannan gidajen su guda biyu za su zama ɗaya? Eh, wannan ba zai shiga ina ne? Ko ne wannan uwan ko zai shiga ina? Irin ɗaya kenan. Fil akhirah wa darihima fil akhirah, da gidajen su yake lahira. Wa ziyaratu la, ƙarin la da Allah ya fi talata wannan ainihin gaba ta uku, ta'kidul nafil iswa, Allah ya kawo ta saboda kore ƙarfafa, wato saboda ya ƙarfafa ainihin korewa da ya ce wa ma yastawi al-ahya'u, sai ce walal amwat, ya kawo na in ga ku duk sauran bai kawo na ba, tun da wurin da ya ce wa ma yastawi a'ma, sai ce ni wal basir wala dhulumatu, wala nur, ko wala dhulumatu wala dhillu wala harun, wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Kaga ya ƙara la zai ce wala zulmat, sai ƙara alamu da ya kan zulmi, sai ƙara la amin alharu biyu kenan. Daidai kan nau'in sai ce ma yastawi al-ahya'u walal amwat, ma sai ƙara la, wanda a ƙa'ida ko ba kawo wannan la ɗin na biyu ba, magana abin ya koro. Ina fata an gane da kyau. To amma ya kawo la ɗin ne saboda kore ne na cika. An gane da kyau. Rayayye da yake karantarwa, yake koya wa mutane addini, ake amfana da shi, zai zama daidai da yake cikin kabari? Na to wane ne wannan rayuwar? Shi ne mumini. Waye wancan mataccen? Shi ne wanda yake ke cewa al'alimuna aljahiluna mauta qabla mautihim, aljahiluna mauta qabla mautihim. Zai ce wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Na wata Allah ya ce ka ga larabi, ka ga larabi, to matattu ne tun kafin su mutu, sai suna gare ma gawa da ke tafiya bayan ƙasa. An gane da ke? Saboda yadda matacce ba zai ba mutane amfani da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɓaci.
Eh, yadda na ƙone wanda ke cikin kabari bai amfani al'umma ba, za ka jahili shi ma zai amfani mutane.
Ƙara ma na ƙabar.
Shi an san baya.
Shi wannan zai iya ma ƙara kashe su ne.
Allah ya shiga da sai ce kaga wal alimuna kaga malamai fa in matu, ko sun mutu, fa hayawu, to su a raye suke. Wannan littafin da muke karanta na Malam Bakar Gumi, shi wannan shirin na wannan littafin da muke
To ai misalin ma fita akan shi.
Kawai shi baya ne, ya mutu amma rayuwar tana mutane amfani. Kun gani? Shi ya mutu ba a duniya, amma rayuwarsa ba tana amfani har yanzu. Allah karama rayuwa ta ilimi.
Shi zai yi ya sa in yi mutu ba zai ga kaza. Ai ba da mutuncin mu.
Allah shi ne da mutu Allah ke ne ya tashi buga misali sai kaga misali ya fita cin
Ai ba ƙaramin rashin fahimta ba ne mutum ya kasa ganewa.
To shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa ta yake cewa matsalar fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami, ya ce hal yastawiyani wai afala tadhakkaru. Ba ka Allah sai ba matsalar fariqaini, ya ce misalin bangarori, misalin wasu bangarori ne guda biyu, ya ce kal a'ma wal asammi, kamar a'ma ne makaho, wal asammi wa asammi sai ta ne wal basiri was sami, kamar kuma al basiri wa al basiru wa sami. Sai Allah ya ga wannan misali. Kun gani yanzu wanda yake farama zai yi daidai da albasiru?
Yumkin.
Eh?
La yumkin.
To a san kurma zai yi da asali? Idan ba wani Allah ce to an zai san wani masara yanzu wannan misali zai yi ce yanzu abin da kuma mishi zai ji ya bai maka da ansa nan take. An gane da kyau? Duk abin da ka faɗa zai ji ma da ansa. Duk abin da kuma mishi zai gani zai yi daidai da wanda yake kurma ne ko kurma ne ko makaho? Eh? Wannan da kurumta ga makanta, ga kurumta ga makanta. Amma ne shi kuma wannan fa gaji ga gani. Yanzu waɗannan in ka haɗa su amfanin su zai zama ɗaya cikin al'umma. To shi ne bambanci da ke tsakanin rayuwar musulmi da kafiri. Ina wata an gane da ke. Allah ka wani ilimi mai amfani. Sai Allah ce inna Allah yusmi'u man yasha'u hidayatahu. Allah shi ne yake shirye, yake jiyar da wanda yake so ya shirye da shi. Fa yujibuka bil imani ya Muhammad, sai ya amsa maka ya imani ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma wa ma anta bi muslimin man fil qubur, kai ba mai jiyar da wanda ke cikin kabari ne. Duk da zai iya kawo abinka, to ai ba za ka jiyar da wanda ke cikin kabari ba. Ko za ka jiyar da shi? Na'am, za ka jiyar da wanda ke cikin kabari? Wa ma anta bi muslimin man fil qubur. Ay al-kuffar su ne kafirai. Shabbahum bil mauta, Allah ya kamanta su da matattu al-madfuni wanda an rufe su a kabari. Ka san kwata kwata ba su da wani amfani a cikin al'umma. Haka ne ko ba haka ba? Sai Allah ya kamanta kafirai da matattu. Ziyaratan fi budihim an sima'i nidaihi, wato ne zama tsari akan nisan su an sima'i nidaihi, wato da bayin kiransa kawai ji muna balle su ansa. Ma'ana sun yi nisa da jin kiran ma balle su ansa. Wanda ya mutu kana ta kiran shi miji ya shi ya ansa kiranka. To Allah ya kamanta su da matattu ne saboda yadda matacce ba zai ansa ba, to su haka ba su ansa kiran ba. In anta illa nadhir, kai ba kowa ba ne face kai mai gargaɗi ya Rasulullah. Ai munzirun lahu, kai mai gargaɗi ne gare su. Inna arsalnaka bil haqq, Allah shari'a mu ma aika da gaskiya ne, alhuda ita ce shari'a, bashiran kuma kai bishara ne, man ajaba ilayhi, ga wanda ya ansa kira zuwa gare shi, bil janna, ya masa albishir da aljanna. Wa nadiran kuma kai mai gargaɗi ne ya Rasulullah, man lam yujib ilayhi bin nar, ga duk wanda bai ansa kira zuwa gare shi ba, to shi kuma ya masa gargaɗi da azabar wuta. Wa in min ummati, babu wata al'umma a tarihin duniya illa khala fiha nadhir, face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Ba wata al'umma da babu rasulu a cikinta. Shi ne a wata ayat cewa wa likulli ummatin rasul, wa likulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da rasulu. Amma fa idza ja'a rasuluhum, lokacin da manzon nasu ya nuna suka ki, qudiya bainahum bil qisti, sai a musu hukunci na adalci a halaka su, wa hum la yuzlamuna, ba zaluntar su aka yi ba.
Allah ya shirya da mu. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a wata yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin Rasula.
Kulli rasula.
Me yake cewa? Me suke cewa manzannin?
Ibudullah.
An ibudullah wa yajtanibu taghut. Sai dai kash, fa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukazzibin. In tahris ala hudahum to fa inna Allah la yahdi man yudil, ko fa inna Allah la yahdi man yudil wa lahum min nasir. Ubangiji ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul. Kowace al'umma mun aika mata da manzo. Kowace al'umma mun aika mata da manzo. Kuma manzon nan in yaje ne yake cewa? Ina ce musu ne a ni ibudullah, ko wata wa Allah, waje ta ne bago, sannan ku nisanci gumaka. Allah ya ce fa minhum, daga cikin mutanen sai ku kashi kashi biyu. Man hadallahu, akwai wanda Allah ya shirya, sai ya bi nan ya gaskata shi, ya imani da shi, ya bi karantarwarsa. Amma wa minhum man haqqat alaihi dalala, cikin su akwai wanda hakikanin bata ta tabbata gare shi. Duk iyaka kiran da manzon bai ji ba, ba zai bi ba, ba zai yarda ba, ba zai karba ba, balle ya aiki da shi. Sai ce amma kuma idan kana so ka ji gaskiyar wannan magana karara, to fa sai fil ardi, ku yi tafiya bayan kasa, ku je irin yankin Ad da yankin Samud da yankin Kabuli, ai duka alƙawarin suna nan ai. Har yanzu waɗannan alƙawarin suna nan ai. Gurbin su nake yanzu nan. In ka je gidan Adawa suna nan har yanzu, gidajen Samudawa suna nan har yanzu. Dutse da suka fafe, dutse ya shigo ya shigo rubuje, babu gidajen suna nan yadda suke. Na ba ta gane da kyau. Sannan ƙarshen muƙamin kuma tana nan har yanzu, wurin na nan har yanzu. Fasiru fil ard, ku je ku gani. Fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ku duba yadda ƙarshen masu ƙaryata ayoyin Allah, ƙarshen masu ƙaryata manzannin Allah ya kasance. Sai Allah ce in tahris ala hudahu, in ma kana kwaɗayin shirin su, in kana kwaɗayin shirin su, ka dage da bayani ta gani, kana ta iya bakin ƙoƙarin ka sai ka musuluntar da su, fa inna Allah la yahdi, to Allah ya shirye da wanda ya bata. Bai ga ya bace, to Allah ba ya shirye da shi. Dama wai da shi Bai ga mun shirye da shi ya kai.
Allah.
Wa ma lahum min nasir, ba su da wani mai taimako. Wannan tabbatuwar wannan ayar da Allah ya ce wa in min ummati, babu wata al'umma illa khala fiha nadhir, face wani mai gargaɗi ya wuce ya shuɗe a cikin ta. Ai nabiyyu shine annabiyyu, shine annabi, wani annabi yunziruha, wanda yake mata gargaɗi. Sai ce wa in yukadzibuka.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da rarrashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in yukadzibuka, idan sun kareta ka, ai qaubaka mutanenka, kai haƙuri. Faqad kazzaba alladhina min qablihim. Waɗanda suka gabace su ma sun kareta manzanni. Su ma manzanni suka gabace da kenan, su ma ne kenan an kareta su. Kuma abin mamaki, ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Al-mu'jizat su ne mu'jizoji suka zo musu da shi. Wa bizuburi, sannan sun zo musu da littafai ka sufi Ibrahim, kamar littattafan na Ibrahim, wa bil kitabil munir, sannan sun zo musu da ainihin littafi mai haske, huwa Taurat wal Injil, shi ne a Taura da Injila. Saboda haka sun duka sun zo da littafan, sun zo da kowace irin hujja da ake nema, amma an karyata su.
Amma da aka yi dan sa haƙuri suka yi, kai ma fasbir kama sabaru, kai haƙuri kamar inda suka yi haƙuri. An gane yanzu? Amma su al'umma da suka kare tun sun ci banza. A thumma akhastu alladhina kafaru, sannan na kama waɗanda suka kafirci bi takdirin ta hanyar kare ta manzanni su. Fa kaifa kana nakir? Ka tambaya ka ji yadda karken masu karyata, wato ka tambaya ka ji yadda karken masu musun azaba ta ya kasance gare su. Ka tambayi yadda ƙarshen masu musu azaba na ya kasance, ka je ka tambaya ka ji ya ƙarshen ya zama. Ai inkari alaihim bil uquba, musun uquba na da suka rinka yi, musun azaba da suka rinka yi, ka tambaya ka ji yaya ƙarshen ya kasance. Wal iraq da ainihin wato suna musun halakar, ai huwa waqi'un mawqi'un, ai ya auku a ma'aukansa, ya fada a mafadansa, ma'ana ya sauka inda ya dace. Ina fata an gane su. Allah ka tsare. Wa ba'da bayanin farq bain al-mu'min wal kafir, bayan Allah ya ambaci bambanci daga tsakanin rayuwar mumini da rayuwar kafiri, bin nisba lima yad'uhum rasuluhu, dangane da abin da manzon su yake kiransu zuwa gare shi, bayyana ta'ala, sai Ubangiji kuma ya bayyana cewa annal makhluqat, lalle abubuwan da Allah ya halitta, minan nabat, na tsirrai, wal jamad, da sandararrun abubuwa, wal hayawan, da dabbobi, sai Allah ya ambace su. Faqala, sai ce: alam tara, shin ba ka gani? Ai alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'a, baka san Allah shi ne yake saukar da ruwa daga sama ba? Baka sani ba? Idan ya saukar da ruwa daga sama, shi kenan ya gama aikinsa? A'a. Fa akhraja bihi min as-samarat, sai mu fitar da ainihin wato ɗayan itatuwa da wannan ruwan. Ɗayan itatuwan kala ɗaya? A'a, mukhtalifan alwanuha, masu mabambancin launi. An gane da kyau? Ka akbar wa ahmar, kamar kore da ja, wa asfar da fatsi goriya da wani. Idan ka je ka kalli ɗayan itacen, dabino ya yake? Na lemu, lemu, eh, ina ba gwaiba, in gani ba, eh, apple ya yake? Inabi, inabi ya yake? Eh, kaga shi mana fa akhrajna bihi samarati, sai muka fitar da ƴaƴan itatuwa da wannan ruwan. Ruwa ɗaya ne ko sauka ƙasar, amma abin mamaki, fa akhrajna bihi samarati, sai muka fitar da ƴaƴan itatuwa mukhtalifan alwanuha, masu mabambancin, mukhtalifan alwanuha, masu mabambancin launi, masu mabambancin ɗanɗano. Idan ka sha gwaiba za ka yi, eh, idan ka ci gwaiba da ruwa ya za ka ji? Ne fa zaƙi kawai. Idan ka sha mangwaro ne, to amma ɗanɗanon mangwaro iri ɗaya ne ɗanɗanon gwaiba, amma duk ka sa baki ya za ka ji? Lemu. Idan ka sha gwanda ya za ka ji? Eh, idan ka sha gwanda ya za ka ji? Eh, to amma ɗanɗanon iri ɗaya ne? Na?
Kowanne zaƙin shi zaƙi ne, amma dai da bambanci da wajen ɗanɗanon shi.
Shi ne wani ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun, sai ce ne wa jannatun min a'nabin, sai ce ne wa zar'in ko wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan.
وغير سنوان.
An gane ko? Amma abin mamaki, yusqa bima'in wahidi. An gane ko? Ko kuma jannatin min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwanun wa ghayru sinwan tusqa bima'in wahid.
Abin mamaki, dukkan su an shayar da su da ruwa ɗaya, amma da ɗanin kowane da bambanci. Wallahi wallahi goba zai take da shi ita nuna.
Kuma ko a tuhu ne an zo an miƙa maka kowane. Dole daga cikin zaka ba da bakin ka ce wannan abu.
Ko a duhu ne kuwa Ana baka goba ka ci, a baka mangwaro, za ka cewa wannan zaƙin mangwaro ne, wannan ko zaƙin ne gwaiwa.
Ko a tuhu.
Kana sa gwanda kuma za ka cewa wannan zaƙin gwanda ne, wannan kuma zaƙin ayaba ne. Ko wannan zaƙin kana sa kankana a waje za ka cewa wannan zaƙin kankana ne, in ka sa lemu za ka wannan zaƙin lemu. Ko ne ya ɗike da shi, amma fa ruwa ɗaya tuska ruwa ɗaya, da ruwa ɗaya Allah shayar da su. An gane? Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Haka Allah ce muka fifita sashen su da sashi a wurin ci. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yaqilun. Allah da kai ce a cikin wannan akwai ayoyi amma ga masu hankali. Akwai aya za ka nuna girman Allah.
Malam farma ba kuma da duka amfani da muke da shi.
To Allah ya shirya da mu. Sai Allah wadda cikin sarki ce wani yan jibali, an daga cikin duwatsu judadun akwai ainihin wato ainihin judat, jam'u judda. Shi judat jam'u na juddatu bi dhammil jim wa fathi dal, kace judda. An gane ko? Jam'u jam'i ne, wa hiya tariqa, shine hanya. An gane? Sai ga min aljibali judadun, daga cikin duwatsu kuma akwai hanyoyi. Akwai ne hanyoyi ne judat. Amma idan ka hau dutse kai za ga hanyoyi ba, kana ka hau babban dutse gani za ga wata hanya ta ringa ta haka, wata hanya ta haka, za ga hanyoyi sun sunkuya daga sama dutse sun yi ƙasa. An gane ko? To kuma wanda zai baka sha'awa ka gane girman Allah akan dutse idan ka hau, za ga hanyoyi ko ba kala ɗaya ba ne. An gane ko? Hanyoyin ba kala ɗaya ba ne. Shi ne wani ce min ƙaunika, daga faɗin ka kace ne jazatu shay'a ai qata'u, wato idan kace jazatu shay'a na gutsara wani abu, ai qata'u shi na yanka shi, ai ɗurƙun fil jibal shine hanyoyi da ke kan duwatsu, wa gairihi da waninsa. Su hanyoyin biyu akwai wanda za ganta fara ne kar, an gane? Ɗan hanya ne kuma kan dutse farashar hanya. Wa humur bidun wa humrun, sannan akwai kuma hanyar za ganta ita kuma humrun mai ja akan dutsen mai jama, amma kuma ita ja za ganta. Ko da amfanin shi ko da ɗanɗanon shi, to su ba wannan hanyoyin ko da amfanin ta. Yawa ta gane da kyau. Sai rashin sai ƙarancin binciken mu kawai ya sa mu kasa gano. Mai shidda ta wajen ƙarfi akwai bambanci wa ba'di da rauni. Ko wata hanya idan ka bi akwai yanayin ƙarfinta, akwai yanayin rauninta. Saboda ka su masu ilimin abu akwai hanyar da sun je wannan hanya in suka jan hanya za gane wannan dutsen mai rauni ne, ba ya ƙarfi. Idan ga hanyar duwatsu dutse akwai baƙaƙen hanya da yawa, za ga cewa wannan dutse akwai ƙarfi a tare da shi. Irin shi dutsen da ake so a hanya da shi, ko a cikin shi, ko a kaza, ko a kaza. Ina ba ta gane ke wannan hanyoyin da su ake kalla a lissafi. Wannan hanyoyin da ke kan dutse, ƴan ƙananan hanyoyin da za ka yi ƙwarai da gaske. Wa garabi musu, sannan kuma akwai masu kalan baƙin dutse, masu kalan ne baƙin ƙarfe yake su, baƙin ƙarfe dutse ne, amma ka kalle shi za ka siffar shi baƙin ƙarfe, siffar ƙarfe, amma dutse ne, amma yana da siffar ne baƙin ƙarfe. Shi ne garabi musu. Akwai wanda yake da siffa ta baƙin ƙarfe. Arabun alal judad, ala judad, wannan ma ya shi na kan judad, ai sakhurun shadid sawad, shine wato ainihin dutse wanda yake da tsananin ƙarfi. Yuqalu kaseeran, so da yawa suna cewa aswadu garbi, wato baƙin dutse, ko dutse wanda ya baki, wa qalilan, ko kuma ya baki dan kaɗan, ay garbi aswad, wato shi dutse wanda yake ainihin baƙin irin. Wannan duwatsu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su kamar haka, ko ya musu wannan hanyoyin, akwai manufar Allah subhanahu wata'ala a cikin halittunsu, kuma akwai amfani da yake so su yi wa ɗan adam. Sai dai shi ɗan adam ɗin binciken shi bai kai ba, to shi kenan sai asaran wannan ainihin damar. Allah ya sa mu dace. Kamar da Abdullahi Abbas da ya fassara wannan aya daidai yawan da yake cewa wa min al-jibali judadun, ya ce shi judadun biyu wa humun mukhtalifun alwan, shi judadun nan shine ne Shine at-tariqa ko at-tara'iq, hanyoyi wanda ita ce fahimta ko fassara ta Abdullahi Abbas. Ina fata an gane da kyau. Da yazo kan garabibu su sai ce aljibalu tuwal as-sud, su ne manyan manyan duwatsu baƙaƙe, su ne ma'anin garabibu sud. Ina fata an gane da kyau. Ma'ana akwai manyan manyan duwatsu wanda suke kuma baƙaƙe iri. Ina fata an gane da kyau. Wanda kowanne kuma akwai amfani da yake badawa. Da za ku lura lokacin da damuna, da za ku je yankin da yake da duwatsu, za ga wani dutse yana tururi kamar hadarin ya tashi a kansa, wani kuma dutsen ne baya wani tururi, duka dutse. Dan a nuna maka cewa amfanin wannan daban ne, amfanin wancan daban ne. Ina ba ta an gane da kyau. Saboda haka idan kana da ilimin da za ku yi amfani da wancan ne mai fitar da wancan turaren, tururin hadari, to ka san kai da kenan ba zai addini ba. Idan ka ɗauki wannan ya ke amfani da shi, ka ɗauko wancan shi ma ba zai. Siminti idan ke amfani da shi ba dutse ba ne? Ba dutse ba ne siminti? Amma ne dutse ne.
Baƙin dutse.
Kowanne ne? Ok.
Wannan garin naka a Sokoto, kafin ƙarasa garin Sokoto, akwai manyan dutse daga hannun da gabas. Manyan manyan ne. Amma wallahi ɗaya na da ka san wuta zai kama kan tsabar tafiya, amma ɗin ba kuma yanzu.
Ba dutse ne.
Wancan ne ne.
A duka kowane ne. A Allah na so ya nuna maka cewa amfanin da wannan yake ma ba shi ne amfanin da wannan yake ba, amfanin da wannan yake ba shi ne wancan yake ma ba. Ina fata an gane ku. Sai dai kawai kai abin da idan binciken ka ya kai ka amfana da wannan sai ka amfana, in kuma waƙar ilimin wani shi da kai asara.
Masu ilimin abin suna
Ina fata an gane ku. A yanzu misali, ai siminti an ce da dutse ake yin siminti, amma kowane dutse ne? Ba kowane dutse ba ne. Ina fata an gane da kyau. Ka yanzu akwai ma dutsen da ake inda kake dutse da kasan gawayi fa ke dutse. Ni da ya shi ya sha mamaki wallahi. Kuma ana kasa mai yana kamawa. Dutse wallahi kuma ya kuka.
Dutse.
Dutse da kasan gawayi ma kama ka da kasan irin gawayi ne.
Namiji ina mace kenan.
An ce ma a wani yankin da ce irin ake samun irin wannan shi ko su zalla ko irin wannan dutsen suke da shi. A nan Najeriya shi ake ɗauka ake safarar shi kuma ana kai kasan da an sayar. Dutse ne amma da kasan gawayi kuma ana gunki da shi. Dutse ba wallahi dutse ne na gani ne. Inda kasan gawayi ya kai maka maka amma kuma aka tashi san wuta zai kama.
Allah ya girmama.
To shi sa duk abin da ka gani wannan Allah ya yi dan kai ne ba. Sai dai in kai da kai ilimin zaka amfani da shi shikenan ka asara, jahilcin kai jama'a. Haka Allah ce wanda zai kalaka lakum ma fil ardi jami'a. Shi Allah ya halicci duk abin da ke kasa dan ku ne. Duk abin da ke a bayan kasa dan kai Allah halitta. Sai dai baka da ilimin da zaka sarrafa shi ka gano amfani da ke ciki da mora shi ke. Allah ya shi da mu. Yanzu na ce yanzu bincike ya gano hasken rana mana ba da wuce abu da gari. Ko bincike bai gano ba. Ashe rana ba da rana kawai ake karɓar hasken ta ba. Ashe haka da garma bincike nuna cewa rana za ta iya ba da haske. Ko ba ka ba? Sola. A wani hasken ne, hasken rana ne. An gane da kyau? Amma yanzu tun da harayen da ta wuce ko shi da ku amfani da shi zuwa tsafi. To shi yasa duk abin da kaga Allah ya halitta a duniya kaf dan amfanin dan adam ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da kaga Allah ya halitta bayan ƙasa dan ku Allah ya halitta. Sai ce
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Na'am, sai wani subhanahu wa ta'ala ce wa minan nasi, ba wannan kaɗai ba daga cikin mutane, wadda wabi da dabbobi, wal an'ami da kuma dabbobin ni'ima, mukhtalifun alwanuhu, su ma akwai masu mabambancin launi. Ko ya gawa?
Haka.
Eh, yanzu wani ba baka iya ne? Eh, ba take fata ba ne mu suka shiga Larabawa, su kuma suke. To su ma Larabawa a cikin akwai bakai, akwai wanda ba larabe da ko baki. Akwai wanda za a gani su kuma ga su mutane ne su ma kamar ma kuma su kuma jajaye jajaye ko farare, akwai fari mutum fari, akwai ja, akwai baki, akwai haka wani ba kuma duk mutane ne. Akwai fari, akwai baki, Akwai ja.
Wa'inda ƙwayan ido na canza.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da wani ɗaya ne, wani za ka wani yanzu, wani fari fat, wani gashi dai. Na fata an gane ne. Sannan idan ka kalli nau'in dabbobi, su ma za ga kalan da wani. Yanzu ƙabuwa da tunkiya irin su ne, amma duka ba a ne. Kai, rago ma da tunkiya duka ba jinsi ɗaya ne, amma duka kalan su ɗaya ne. Da bunsuru da ƙabuwa duka ba awaki ba ne, amma duka kalan su ɗaya ne. Da mage da ɓera, da mage da ɓera ai duka su dabbobi ne, amma kalan su ɗaya ne. Da sauro da ƙuda, an gane ko? Ɗaya ne. Amma Allah ya da kaga wanda zaka ce wannan sauro ne, ka ga wanda zaka ce wannan ƙuda ne, wannan zuma ne, kuma duka kowane tashi yake da kuke, kuma duka ƙanana ne. Kazalik, kamar haka ya ce, karsilafil thimar, kamar yadda sabanin ƴaƴan itatuwan yake, wal jibal, da bambance bambance da ke tsakanin duwatsu. Inna ma yakhsha Allah, to amma ku sani masu jin tsoron Allah kaɗai min ibadihi, daga cikin bayin sa, al'ulama, su ne malamai. Masu jin tsoron Allah a cikin bayin Allah wane ne? Al'ulama ne. Anta minhum?
Insha Allah.
Na'am.
Insha Allah.
Hal anta minhum?
Na'am, insha Allah.
Ni ne ka saka bana zaka kai.
Eh.
Allah ya sama cikin wani babu.
Amin.
Al'alimuna bihi, waɗanda suke da sani game da waɗannan al'amura, wa bihi yaliqu bihi, wa bima yaliqu bihi, da abin da ya dace da shi, min sifatihi al-jalila, na siffofin sa, na siffar sa wanda take mai madaukakiya, wa af'alihi jamila, da ayyukan sa wanda suke masu kyau. La'anna madar al-khashya, domin ainihin fage na ainihin tsoron Allah, ma'arifatul makhsha, yana da alaƙa ne da sanin wanda ake jin tsoro. An gane ko? Ana jin tsoro ne in an san wanda ake yin tsoro. Wal ilmu bi sifatihi, kuma sai mutum ya san siffofin wanda yake jin tsoro, wa af'alihi, kuma sai ya san ayyukansa. Wa man kana a'lamu bihi, wanda ya zama ya fi sanin aikin Allah, ya fi kowa sanin siffa ta Allah, kana akhsha lahu, to shi ne fi tsoron shi. Wanda ya san Allah, ya san aikin ayyukan Allah, ya san siffofin Allah, ya san tattalin Allah, ya san fushin Allah, ya san rahamar Allah, to wannan mutumin shi ne ya fi cancanta bi tsoron Allah. An gane kuwa? Za ka ɗauko wanda shi bai san Allah ba kwata-kwata ka haɗa su? To wanda ke cewa ba Allah ba gaba ɗaya.
Cewa.
Allah ya shirya da mu. قال عليه الصلاة ولذلك قال عليه الصلاة والسلام، saboda haka manzo Allah yake cewa inni akhshakum lillahi wa atqakum la. Annabi ce ni na fi ku jin tsoron Allah. Inni akhshakum lillah, lalle ni na fi ku jin tsoron Allah, wa atqakum lahu, kuma na fi ku kiyaye dokan shi. Ni na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokansa. Abin da ya faru wannan wata rana ne waɗansu cikin sahabbai suka zo suka tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da irin ibadan da annabi yake a cikin gida. Da suka yi irin ibadan da annabi yake, suka ce tab, shi dan annabi. An gane da kyau? Ai ni daga yau wallahi magana aure babu. Daga yau ba magana aure, ibada kawai. Wani ce da yau ba zan sake cin nama ba saboda kai shigar da ni. Wani ce kamar wani ce ni ba zan sake yin bacci ba daga yanzu, kullum sallar zan rinka yi. Wani ce ba zan sake cin abinci ba, kullum azumi zan rinka yi. Annabi bayan ya dawo sai ji labari ga abin da suka ci, sai ya zo wurin da ya khutba, sai ya ce musu wallahi inni akhshakum lillah, ni na fi ku jin tsoron Allah, wa atqakum lahu, kuma na fi ku kiyaye dokan Allah, amma duk da haka ina aure. Ina yi ko? Kuma duk da haka ina sallar dare, ina bacci, kuma duk da haka ina yin azumi tar huta. Na ba ta lura da kyau.
Ina cin nama.
Kuma ina cin nama. Ashe kaga duk wannan ba shi ne tsoron Allah ba. Allah ya sa mu dace. Farjahalu billahi, Kaga wanda ya jahilci Allah, waɗanda suka jahilci Allah, la yakhafunahu lizalika, ba za su ji tsoron shi ba. Duk wanda ya jahilci Allah to sai ya ce maka tsoron Allah ga yake, to a ina ya san shi? Na wanda ya san wuta shi fi kowa tsoron wuta, wanda ya san aljanna shi fi kowa kuɗin aljanna. Sai ma da ce fal ilmu, kaga ilimi rasul mu'amala, shine kan mu'amala gaba ɗaya. Da ilimi duk wata mu'amala da za a yi to ilimi shine kanta. In an cire kan ba ma ya kai ne ta wuce. Inna Allaha azizun, lalle alamu wa yake mulki a cikin mulkin sa, ghafurun li zunubi ibadihi, Allah mai gafara ne ga zunuban bayinsa, almu'minina masu imani. Wa hadha itmamun li qawlihi, wannan abin da makaranta ne cikon wancan magana ce ta baya da Allah ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, waɗanda zaka ma gargaɗi su ne waɗanda suke jin tsoron ubangijin saɓoyi, wa aqamu salata. Ina fata an gane da kyau. To su ne wannan shine ragowar shiga maka wancan aya, inna ma yakhsha Allah, tunda ci aya bai da aka shafu inna ma yakhshawna, ya ce to inna ma yakhsha Allah din, inna ma yakhsha Allah din min ibadihi ulama, masu jin tsoron Allah ne a cikin bayan Allah malamai ne. An gane da kyau. Sai ma kenan ita wannan jumla da ta shiga tsakani tun daga wancan ayan da baya zuwa wannan ayoyi sai zama wato jumla ce arida. An gane da kyau. Wannan ita ce mahadin zancen arida. An gane da kyau. Allah ya sa mu dace. Sai ce da ta'ayini man yakhshahu, saboda Allah madaukakin sarki ya bayyana waye ke jin tsoron sa minan nasu daga cikin mutane, ba da bayanin tabaqatihim, bayan yayi bayanin hawa hawa na mutane, wa tabayini maratibi wa tibyani maratibihim, sannan kuma bayan yayi bayanin wato ainihin martaban su ba ɗaya ba ne. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a, inna ma yakhsha Allah wa rafa min ibadihi al-mu'minin, min ibadihi al-ulama bil nasb, wato inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a ta Amr bin Abdul Aziz, fal khashya musta'ara, ita kalmar khashya ce kalma ce ta aro littawazin, an kawo ta nan domin girmamawa ne. Wal ma'ana abin da yake nufi yujilluhum wa yu'azzimuhum, Allah yana girmama su, yana ɗaukaka su. Wa huwa qawlu wa qawluhu, da faɗin sa inna Allah azizun, Allah shine mabuwayi, gafurun mai gafara. Ta'arilul wujubi kasha, wannan bai kawo dalili wato illa ne na dalilin jin tsoron Allah shine yasa Allah madaukakin sarki ya zama mabuwayi kuma ya zama gafurun gare su. Addalatu ala uqubatihi, wanda kalma ta izza na nuna uqubar Allah lil usati ga masu sabo, wa qahrihim, da kuma wato an wato rinjayensa, wa isabati ahli da'a, da kuma yadda Allah zai ba da sakamako ga waɗanda suka yi da'a, shi yasa ya ce gafuru wal afu anhum, da kuma yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yafe musu. Allah ta yafe mana. Sun ba da bayani da wasu kutubul kauni wa madhil ulama. San a kawai da mu ci gaba, akwai wata tashi da ya kamata mu dan duba.
Haka wata matsaya na sa akwai tambaya. Lokaci kuma yi.
Ya kusa.
Sura minti 7, 6.
Akwai wata magana da yake ya kamata mu duba kafin mu karkare. قال علي بن ابي طلحه عن ابن عباس في قوله تعالى انما يخشى الله من عباده العلماء، ya ce qala, ya ce alladhina ya'lamuna anna Allah ala kulli shay'in qadir. Su waɗanda ake kira da suna malamai su ne waɗanda suka tabbatar da cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa qala ibn Lahi'a an ibn Amr an ibn Amrata an Ikrama an ibn Abbas qala al-alimu birrahman min ibadihi, wanda ya san mai rahama daga cikin bayinsa to shine malami. An gane wanda ya san wa ya san mai rahama, man lam yushrik bihi shay'a, shine wanda bai hada Allah da komai, wanda shine san Allah. Saboda tsarin sanin da yawa Allah ya sa shi bai hada Allah da komai, kwata kwata ba wa Allah shirka. Allah ka sa mu cikin su. Sai ce wa ahalla halalahu, ya halatta halalin Allah, wa harama haramahu, ya haramta abubuwan da Allah ya haramta. Ayyuka wa hifza wasiyatahu, ya kiyaye wasiya ta Allah, wa aikana annahu mulaqihi, ya tabbatar da cewa shine haɗuwa da Allah ne, wa muhasibu bi amalihi, kuma Allah ya masa hisabi akan aikinsa. Qala Sa'id bin Jubair, sai kan Jubair ya ce al-khashyatu, abin da ake cewa khashiya, hiya allati tahulu bainaka wa bain ma'siyati Allah azza wa jalla, shine abin da zai shiga tsakaninka da sabon Allah mai yawa ɗaukaka.
Wa qala Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce al-alimu, abin da ake cewa wanda ake cewa malami, man khashiyar Rahman bil ghaibi, shine wanda yake jin tsoron Allah a koye, wa raggaba fi ma raghiba Allah fihi, ya kodaici abin da Allah ya kodaitar, wa zahada fi ma yasqutu Allah fihi, sannan ya guji abin da Allah yake fushi da shi. Summa tala hasan sana Hasan al-Basri ya karanta wannan aya: inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala annahu qala laysa al-ilmu an kasrat al-hadith. Yace kai ilmi ba tare hadisi ba ne, tarin hadisi ba shine ilmi ba. An gane da kyau? Walakin al-ilma, sai dai shi ilmi an kasratul khashya, yawan tsoron Allah ne ilmi, ba yawan riwaya ba, yawan ne yawan tsoron Allah. Wa qala Ahmad bin Salih al-Misri an ibn Wahab an Malik qala inna al-ilma laysa bi kasrati riwaya. Sai ka sani ilmi ba yawan riwaya ba ne, wa innamal ilmu nuru, saboda ilmi haske ne, yaj'aluhu Allah fil qalbi, Allah yake sanya shi a cikin zuciya. Qala Amr bin Salih al-Misri, ma'ana wace ma'ana wannan magana, annal khashyata, lallai jin tsoron Allah, la tudriku bi kasrati riwaya, ba da yawan tarin hadisi ake riskanta ba. Wa innamal ilmu alladhi farada Allah azza wa jalla an yuttaba, ana ilmi kai shine abin da Allah ya farlanta a bi, shine ilmi. Abin da Allah ya farlanta a bi shi, in ka bi to sai a ce ka ilmi. Fa inna ma huwa alkitabu was sunnah, shine littafin Allah ko sunnan manzon Allah, wa ma ja'a an sahaba, da abin da ya zo da sahabbai radiyallahu anhu, wa man ba'dahu, da wanda suka biyo bayan su, min a'immatul muslimin, cikin shugabannin musulmi. Fa hada, ya ce wannan la yudraku illa bi riwaya, to shi wannan sanin shi dole sai ta hanyar riwaya. Wa yakun ta'wiluhu fi qawlihi, sai ga fassaran sa, wa yakun ta'wilu qawlihi, sai ga shi ne fassaran faɗin sa ya ce nuru, shi ilmi haske ne, yuridu bihi fahamul ilmi, da shi ne ake fahimtar ilmi, wa ma'rifatu ma'anihi, kuma da shi ne ake fahimtar wato ainihin ma'anonin ilmi. Allah madaukakin sarki samu dace. Muna fata Allah ya amfana da mu abin da muka ji, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Cimara, assalamu alaikum. Allah ƙara mana lafiya da mu baki ɗaya, amin. Tambaya na anan shine, malam, so tari zan ga idan ana azumi an zo yin sallan tahajjud akan daɗe a ruku'u da sujada. Shin akwai abin da ake karantawa ne ko kuma iya karatun tasbihi kawai ake yi? Tambayar farko kenan.
So wallahu alam. A shi abin da yasa gana dogon ruku'i, in ka lura ga dogon karatu ake, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya zo shi ka kisa ta qiyamul layl, tsayuwar dare, saboda dogon karatun da ake a cikin ta. Ina ba ta gane da kyau. Da ka annabi yakan yi dogon karatu, yakan yi dogon ruku'u, kuma yakan yi dogon sujada. Ina fata an gane da kyau. Sun ce idan ya karatu sura, in yi ruku'u, daɗewan da yake yi na wa Allah tasbihi ya kusa daɗewan da yayi a ina karatu ba ina karatu sura. Haka daɗewan da yake dago daga ruku'u kafin ya tafi yana kusan kwatankwacin daɗewan da yana ruku'u. Haka ne ya tafi sujada, yakan daɗe kwatankwacin daɗewan da yayi a ruku'u. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sallarsa da dare. Ina fata an gane da kyau. Eh, to sannan sha ko wani abu ne da ake yi bayan tasbihi? A idan aka yi ruku akwai tasbihi kawai ake yi, wani tasbihi kadai ake yi. Sai dai tasbihin Annabi na yi shi nau'o'i daban-daban. Da haka kana iya cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kai tai kai tai. Na ba ta gane da kyau. Ko kuma subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Ko kuma subuhun quddus rabbul malaikati war ruh, subuhun quddus rabbul malaikati war ruh.
Wato mutum ya wannan nau'in zai iya koma wannan nau'in.
Amma ba su jira ɗaya ba ko ɗaya ba. An gane da kyau. Idan kai wannan ka zo ruku kuma sai ka canza wata. An gane da kyau. Wannan shine sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka in kai wannan wata ruku kuma sai kai wannan. Na fata an gane da kyau. Da haka tasbihi ake yi kadai. Sai dai a halin sujada idan kuma ana yin addu'a ne. Ina fata an gane. Wannan daɗewar da za a yi, to anan za ka roƙi duk abin da kake nema a gurin Allah, da wanda ka sani, wanda baka sani ba. Don ka sujada ka dage da roƙon Allah, zai baka insha Allah. Ka huta da zuwa wurin boka ko yan boniki ko zuwa wajen malaman tsumbu, ka dage a wannan dogon sujada ka ta roƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce amma ruku'a ko amma ruku fa azimu fihi rabb. Amma kun ga ruku'u idan ku yi, to ku ta girmama Allah.
Wa amma sujud, sai amma kaga sujada, fa yajtahidu fi du'a. Ina sujada kai ku dage da addu'a. In dai sujada ku dage da ne fa qabla an yustajaba lakum. Ya dace duk addu'an da ake a sujada Allah yana ansa ta.
Na'am. Malam, tambaya na biyu. A lokacin da a gama rako'in sallah, a raka'an ƙarshe nakan ga ana addu'o'i sosai. Shin addu'o'in wajibi ne yin ta ko kuma ba wajibi ba ne? Ita wannan
A tahajjud din, a wuturi kenan.
Ta wuturi.
To shi yin wuturi ko yin addin kunutul wuturi da ake yi a wuturi na ainihin wato a tahajjudi, ana ya gara yin addu'o'i da yawa. Shi to ai sallar ma kanta ba wajibi ne, balle addu'ar da ake a ciki. Ita kanta ba wajibi ne, ina fata an gane da kyau, mustahabi ne. Saboda haka idan mutum ya tashi ya yi wannan addu'o'i da ake yi, kuma shi ma ba kullum shi ba kullum kullum ake yi ba. Ina fata an gane shi kullum kullum ba kullum ake yi shi. In ka yi wa kan zaka dan tsallake. An gane da kyau, a wata ka ci gaba. Allah ya sa mu dace. Zaka ba wajibi ba ne, mustahabi.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah. Sai addu'a.
Assalamu alaikum.
Amma ko?
Wa alaikum assalam.
Ƙarin bayani akan maganan bincike, yawan bincike akan al'amura na rayuwa.
Na'am. Matsayi daga nan din haka ne mana, ai kowa da ɓangaren da Allah ba shi.
Ce magana bincike ne akan al'amura na rayuwa. Shi ne nan abokanta akan ce mai research. Shi ne nan bincike. Shi kuma bincike akan yi ne, ni kila na kware a wuri kaza, to wani abu ne in na binciko zai ƙara zai amfana al'umma a nan gaba, ko da ba ni ba ne. So shi ne nan yawanci magabatanmu ko da musulman ne, yanzu ya kai ga saboda mun riga mun yi rauni, har na ga wani bidiyo ma har sun ɗauka hatta irin jirage da waya da sauransu duka ma kiristoci ne suke yi, wanda kuma asalin su za ga in a koma baya musulmai ne nan suka fara ƙirƙiro shi. Akwai wani a nan garin da ya taɓa gaya mun shi yanzu a kan noma ko professor ba zai iya nuna mashi noma ba. Sai na ce eh, gaskiya ne, amma kuma har yanzu baka ƙirƙiro maganin feshi ba sai da ya ƙirƙiro ma duk nomanka. Saboda haka ya kamata a ce in ka kware a noma, to wani abu ka ƙirƙiro wanda mutanen nan gaba ko 'ya'yanka ko jikokinka in su zo su kuma za su amfana da wannan. Da kila ana shan wuya akan yin shi, yanzu kuma ba shi ba ne. Da muna da wayo, muna yara, ɗan dige muke yi, muke ɗibo ruwa muna bi tushe tushe muna sawa. Yanzu ana yi? Yanzu da inji ake yi. To amma yanzu gaba ɗaya mun riga mun lalace, mun zama mu kawai kanmu muka sani, kuɗi muka sa kawai a gaba, ba wani harka ne. To ya za a yi ni na ƙirƙiro wani abu ko na fahimto wani abu wanda nan gaba wanda za su biyo baya za su amfana da shi ko da ba ni ba? So wannan shine nan yawancin binciken da ake yi ko da a makarantun boko ne. Akan tsaya ne a tatance, saboda kamar yanzu misali sai na gano cewa kalmomin masara za a iya yin wani abu da shi, in aka ƙona za a yi, an ka yi amfani da shi wurin haɗa siminti ma da sauransu. So amma kuma wani a wurin zai ce to ai kuma dabbobi suna amfani da shi wurin abinci. So saboda haka dole ne sai shi yasa za ka je kai defense, ka faɗi dalilanka da yasa kai kake son a yi wannan abu. Wani kuma ya ce a'a, ai kaza kaza ake yi da shi, kuma wanda kila ya sha bamban da kai naka. So daga nan har za a zo a fahimci cewa to wannan ya fi amfani akan wancan, har a yadda cewa ka yi. So haka suke tsayawa su daddale. To amma mu ba haka muke yi. Akwai wasu abubuwan da yawa wanda da harkoki ne na magunguna da sauransu na Hausa an san su, amma da muka zo sai aka haɗa duka wasu abun a ce ma duk shirka ne da sauransu, wanda kuma kila ba shirkan ba ne, sai an tsaya an bincike su. Ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda wani abubuwa da suke yi ne na dabino, wanda har aka tambaye shi a ƙarshe ya ce kawai ko kuka san harkokin duniyan. So saboda haka wasu abubuwan an bincika ba wai ya ci karo ne da addini ba, amma saboda mun jahilci abun sai mu ɗauke shi kawai wani abun direct yana cin karo da addinin mu. So amma sai mun tsaya mun bincika sosai a gano gunda zai yi amfani, gunda ba zai amfani ba, a kauce mashi, sannan har a samu mu samu nasara. So muna fatan za mu
Sa ƙaimi sosai akan irin wannan al'amura, kuma akan abubuwan da zai ciyar da mu gaba. Ba wai dai kai ba kanka za ka dinga dubawa kawai ba. Kai in ka tafi, wani abu ne za ka bari wanda mutane za su duka sadaqatul jariya ne ba. In dai har mutane za su yi amfani da wannan abun su amfana da shi, ko da ba ka, wallahi za ka samu ladan shi. So ina fatan za mu yi amfani da wannan al'amari.
Muna godiya.
Allah ya saka da alheri. Shi akwai abin da nake son ma na haska a kai rashin shi, musamman sadaqatul jariya. Kaga wanda magunguna ka je ka koya a makaranta, sai ka zo ka koyar da yara suka iya, sadaqatul jariya ne, sadaqatul jariya ne. Saboda ai yanzu idan ka mutu za su gaba ne hada magunguna, mutane suna amfana, su ba suna amfana. Saboda ka mutu amma ilimin da kawai ana ne ka gano ilimin da gobe yake. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka duk wani ilimin da za a je a koya a bari don na su amfana, an gane da kyau, ana cikin sadaqatul jariya kuma na cikin ilimin in ta kawo. Saboda wannan babban abin da yake jawo na rauni ne ɓangaren karatu. Ɓangaren karatu shi ne babban matsalar mu. Wanda wannan gaskiya akwai buƙatar mu gyara. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka dole suka samu dama, ina ba da shawara a tsaya a yi karatu da gaske kuma a yi bincike da dace.
Kuma talauci na ƙaƙaba mutane ƙarfi.
To Allah zai mu shi insha Allah. Allah ya samu dace.
Wa'azuzzuka da tafsiri, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya mana daga cikin wanda za a ‘yanta cikin wannan wata. Allah, muna roƙonka, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka rasu kuma muna roƙon Allah ka yafe musu, ka albarkaci abin da suka bari. Allah, muna roƙonka, iyayen waɗanda suna nan a raye, muna roƙon Allah, Allah ya sanya ma ainihin rayuwar nasu albarka. Kamar yadda su ɗabbaka addinin musulunci, mu ma Allah ba mu ikon ɗabbakawa. Allah, muna roƙonka ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mana daga cikin wanda za a ‘yanta cikin wannan watan. Karanta fatiha da ibada. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. يرسل من الملائكة قالوا يا رب العالمين.